To da Hamisu Breaker da Namej, wanne ne ya fi iya waƙa kuma wanne ne ya fi iya salon soyayya? To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon shirin. Kamar yadda muka fara muku a farko, da Namej da Hamisu Breaker, wanne ne fi iya salon waƙar soyayya kuma wanne ne fi iya bin salon kiɗa? Kar ku manta da cikin wannan shekarar da muke ciki ta 2021 sun sako wata waƙa mai zafi. Waƙar nan kun san ta yi sosai kuma ta karɓi sosai waƙar. Kuma kun san Hamisu Breaker shahararren mawaƙi ne wannan duniya ta san shi, wannan yake tashi har yanzu. To amma kai dan uwa, idan mun baku wannan abin, za ku iya tantance mana gwanin ku tsakanin Namej da kuma Hamisu Breaker. Kun san ma Namej ya taso ne, gashi nan shi ma Allah ya ɗaga shi cikin lokuta ƙalilan, kuma shi ma ya iya waƙa yadda mutum baya tsammani, shi ma ya iya waƙa. To a wannan waƙar da suka sako mana ta 2021 sun ba da mamaki sosai. To amma kai akan wannan waƙar da suka sako, me za ka iya, wa za ka iya tantancewa a matsayin gwaninka wanda ya fi burge ka a cikin waƙar? Za ka iya yin comment da ra'ayinka wanda ka fi so a cikin wannan bidiyo da muka yi muku da Namej da kuma Hamisu Breaker. Duk da dai kusan duk za mu ce abokan juna ne kuma mawaƙa ne shahararru wanne duniya take yin su a ƙasashen Hausawa. To da Allah dan uwa, idan yau ne farkon shigowar ka wannan taya ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, kuma sannan idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar liking. Mun gode sosai, shi mun ƙara haɗuwa a cikin wani shirin. Yauwa.
Arewa Zone Hausa TV, tashar al'umma don nishaɗantarwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanin mun ɗora sababbin ayyukanmu. Arewa Zone Hausa TV.